Sashen Hausa na Muryar Amurka yake magana daga nan birnin Washington DC. Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da yamma. Baba Yakubu Makeri ne tare da Maryam Dauda da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na la'asariyan yau Alhamis, 26 ga watan Oktoba shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Maryam da kanun labarai.
To Baba, a yau Alhamis rundunar sojan Isra'ila ta faɗi cewa ta kai wani hari ta ƙasa a zirin Gaza. Kusan makonni 3 kenan sojojin na Isra'ila ke kai hare-hare ta sama kan mayaƙan Hamas. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa rikicin jin kai a zirin Gaza ya kai wani mataki da ba a taɓa ganin irinsa ba. Ministan harkokin wajen China Wang Yi ya iso nan birnin Washington a yau Alhamis don ganawa da manyan jami'an Amurka.
Kanan labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa Kotun Ƙolin Najeriya ta yi watsi da buƙatar ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP na gabatar da sabbin hujjoji a gabanta.
Dole ne mu gode wa wato duka jam'iyyu, domin wannan ya nuna cewa Najeriya dimokuraɗiyya ta yi nisa sosai. Maimakon mutane su je suna faɗace-faɗace, wato an yarda cewa shari'a ita ce mafita.
A shirin za ku kuma ji cewa wasu ƙungiyoyin goyon bayan sojojin mulki a jamhuriyar Nijar suna niyyar maka shugaban Najeriya Tinubu da wasu shugabannin Afirka ta Yamma a kotu game da takunkumin da suka ɗora wa ƙasar da ya janyo kuncin rayuwa.
Wannan takunkumi wanda ba mu taɓa gani ba ya kawo rauni da yawa, tunda mutane sun rasa rayukansu, kuma akwai wasu da sun ka rasa kayansu a bisa bododin da ke tsakankaninmu da wa'ansu ƙasashe.
Kamar kowace ranar Alhamis, yau ma muna tafi da shirin Lafiya Uwar Jiki na Hawa Umar, wanda a yau zai tattauna ne akan abin da Bature ke kira acne vulgaris, wato ƙuraje na fuska kenan, tare da Dr. Muslim Bello Katagum. Amma sai a gyara zama a sha kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. A yau Alhamis rundunar sojan Isra'ila ta faɗi cewa ta kai wani hari ta ƙasa a zirin Gaza, kusan makonni 3 kenan sojojin Isra'ila ke kai hare-hare ta sama kan mayaƙan Hamas. Rundunar sojan Isra'ila ta ce tankokin yaƙin ta da sojoji sun kai hari kan maɓoyar 'yan ta'addan da yawa da wuraren harba makaman kariyar makamai masu linzami kafin su koma yankin Isra'ila. Rundunar sojan ta ce an kai farmakin ne don sharar fagen matakin yaƙi na gaba. Jami'an Isra'ila sun yi alƙawarin tabbatar da cewa ƙungiyar Hamas ba za ta iya sake kai hare-haren da ke barazana ga Isra'ila ba, bayan harin da ƙungiyar ta'addancin ta kai a ranar 7 ga watan Oktoba wanda ya yi sanadin mutuwar mutane kusan 1,400. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa rikicin jin kai a zirin Gaza ya kai wani mataki da ba a taɓa ganin irinsa ba, a daidai lokacin da Isra'ila ke ƙara yin kira ga babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya da ya yi murabus saboda kalaman da ya yi ranar Talata. Kakakin Majalisar Ɗinkin Duniya Stéphane Dujarric ya shaidawa manema labarai cewa hukumar ba da agajin gaggawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ake kira UNRWA, wadda ita ce mafi girma da ke bayar da agaji a Gaza, ta yi gargaɗin cewa in dai ba a bari an shigar da man fetur Gaza cikin gaggawa ba, to akan dole hukumar za ta dakatar da ayyukanta. Ya ce an rufe asibitoci saboda ƙarancin man fetur da ruwa da magunguna da kuma ma'aikata. Ana kuma jalauta ɗan man da ake da shi, da haka ake gudanar da zaɓaɓɓun muhimman ayyuka a cibiyoyi. Ministan harkokin wajen China Wang Yi ya iso birnin Washington a yau Alhamis don ganawa da manyan jami'an Amurka akan batutuwan da suka shafi tsaro tsakanin ƙasashen biyu, yayin da ƙasashen ke da burin ci gaba da barin hanyar tattaunawarsu a buɗe. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya shirya wata liyafar cin abincin dare a ma'aikatar harkokin wajen ƙasar bayan jerin taruka da za a yi a yammacin yau. Mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Jake Sullivan zai tattauna da yi a Blair House da ke kusa da fadar White House a gobe Juma'a. Wannan taron ya je daidai da maradan ɓangarorin biyu na ci gaba da barin ƙofar tattaunawa mai mahimmanci a buɗe A matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin da ake yi na ƙarfafa dangantaka a mutunci, a cewar Adrian Watson, mai magana da yawun Sullivan, a cikin wata sanarwa. To, kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Amma kafin nan, Kotun Ƙolin Najeriya ta yi watsi da buƙatar da ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP Atiku Abubakar da ɗan takarar jam'iyyar Labour, wato Peter Obi, suka shigar na neman ƙarin wato hujjoji a gabanta. Kotun Ƙolin ta bayyana hakan ne a yayin zaman sauraren ƙaran yau, inda ta ce karɓar sabbin hujjoji ya saɓa wa kundin tsarin mulkin ƙasar na shekarar 1999, kamar yadda aka yi wa garan bawul. Ga dai Halima Abdulra'uf da ƙarin bayani daga birnin Abuja.
Bayan dogon nazari da karanta matsayin kotun da aka fara zamanta da misalin ƙarfe 9 na safiyar yau da mai shari'a John Inyang Okoro ya yi, kotun ta yi watsi da bukatun jam'iyyun Labour da PDP akan sun saba ka'ida. Kenneth Okonkwo, lauya kuma ɗaya daga cikin magoya bayan jam'iyyar Labour, ya nuna rashin jin daɗin sa ga yadda al'amarin kotun ƙolin ya kaya, yana mai cewa.
I disagree with
Bai gamsu da matsayar kotun akan batun shigar da sabbin shaidu ba, ganin cewa a bisa dokar da ta kafa kotun ake gabatar da shaidu. Jam'iyyar adawa ta PDP, ta bakin sakataren yaɗa labaranta Debo Ologunagba a shafin X, wato tsohon Twitter, ta ce tabbatar da shugaba Bola Tinubu a matsayin wanda ya lashe zaɓen shekarar 2023 da kotun ƙoli ta yi abun kunya ne, kuma hakan ya sanyaya wa 'yan Najeriya gwiwa ganin cewa sun ɗauka kotun ƙoli za ta kawo musu ɗauki. Shugaban jam'iyyar APC da ta sami nasara a kotun, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya yi marhaban da abin da kotu ta zartar.
Babu shakka labarin zuciya tambayi fuska, kamar yadda wancan kotu ya tabbatar cewa da abubuwan da 'yan hamayya suka kawo kotun, wato an riga an watsi da su. Haka ma wannan kotu na koli ya ɗauki abubuwan nan guda bakwai ɗaiɗai da ɗaiɗai wanda jam'iyyar PDP ta kawo, sannan aka duba aka ga cewa duka ba su cancanta a duba su a ba su wata wato muhimmanci ba, saboda haka an yi watsi da su. Kuma abun jin daɗi shine duka alƙalan nan na kotun koli su bakwai, kowanne ya yarda da wato wannan sakamako da aka gabatar a gabashin jama'a. Ko saboda haka wannan abu ne na farin ciki ƙwarai da gaske, amma kuma dole ne mu gode wa wato duka jam'iyyu, domin wannan ya nuna cewa Najeriya dimokuraɗiyya ta yi nisa sosai. Maimakon mutane su je suna faɗace-faɗace da kuma kashe al'umma da tada hankali, wato an yarda cewa shari'a ita ce mafita.
A nasa ɓangare, masanin kundin tsarin mulkin Najeriya, Barista Mai Nasara Kogo, ya ce.
Yau abin da ya faru shine kotun ƙarƙashin hurumi na sashe na 239 na tsarin mulkin Najeriya ita ce kotu ta ƙarshe, ita ce kotu ta Allah isa. Daga kanta ba za ka iya ɗaukaka ƙara zuwa ko ina ba a shari'u da ake yi a jamhuriyar Najeriya. Kuma shi mai girma Atiku Abubakar, Peter Obi sun ɗaukaka ƙara ne saboda hurumin sashe na 36 na tsarin mulkin Najeriya da sashe na 230 zuwa na 304, waɗanda sassa ne wanda suka ba da dama cewa idan hukunci bai ma daɗi ba, kana iya zuwa ka ɗaga ƙara zuwa gaba. To, abin da ya faru a nan shine suka tattara dukkan matakan da ake da su na shari'a, aka yi watsi da su gaba ɗaya. To, haka kuma aka yi akan shi ma na Peter Obi, shi ma an yi watsi da su gaba ɗaya. Saboda haka babu wani zaɓi ƙarƙashin hurumi na sashe na 239 na tsarin mulkin Najeriya. To, yanzu dole sai a rungumi kadara a anshi wannan a matsayin sahihin hukunci, sannan kuma shi shugaba Bola Tinubu ya juyo kan shi, ya tsaya ya ci gaba da shugabancin ƙasa, ya mance da maganar shari'a da take damun shi.
Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Halima Abdulrauf, yanzu ko ga Maryam da ci gaban labaran duniya.
An zaɓi Mike Johnson, ɗan jam'iyyar Republican, a matsayin kakakin Majalisar Wakilan Amurka a jiya Laraba, abin da ya kawo ƙarshen gwagwarmayar da 'yan majalisar suka yi tsawon kwanaki 22 don cike gurbin ɗaya daga cikin manyan mukaman shugabanci a gwamnatin Amurka. Johnson, ɗan shekaru 51, wanda ya yi wa'adi uku a majalisar dokokin ƙasar kuma shugaban jam'iyyar Republican a majalisar wakilai, ya yi nasara da kuri'u 220, yayin da 'yan majalisa 209 suka ƙi kaɗa masa kuri'a. Dukan 'yan Democrat a majalisar wakilai su 209 da suka halarci zaman, shugaban marasa rinjaye a majalisar Hakeem Jeffries suka kaɗawa kuri'a.
Johnson ɗan majalisa ne daga jihar Louisiana wanda ya nemi ya haɗa kan 'yan jam'iyyar Republican su goyi bayan ƙoƙarin tsohon shugaba Donald Trump na neman soke sakamakon zaɓen shekarar 2020.
A gaida Maryam da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla. A yayin da ake cika watanni 3 da juyin mulki da ya yi sanadin ƙungiyar CEDEAO ko kuma wato ECOWAS kenan suka gagaba wa jamhuriyar Nijar jerin takunkumai. Gamayyar ƙungiyoyin bayan sojojin mulkin ƙasar sun ƙudiri aniyar wato maka wasu daga cikin shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma a kotu na kula da 'yancin ɗan adam da kare muradun al'ummar nahiyar Afirka saboda zargin su da hannu a wahalhalu da jama'ar wato Nijar kenan suka fada a ciki. Sulaiman Mumuni Barma na da ƙarin bayani a wannan rahoto.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da Patrice Talon na jamhuriyar Benin da wasu takwarorinsu na ƙasashen yawo da ba a ambaci sunayensu ba ne gamayyar ƙungiyoyin Front Patriotique pour la Souveraineté ke shirin shigar da ƙararsu a gaban kotun kare haƙƙin ɗan adam da na al'ummomi, wato Cour Africaine des Droits de l'Homme et des Peuples, a bisa zargin su da tauye haƙƙin 'yan Nijar ta hanyar jerin takunkumin da ECOWAS da UEMOA suka kakaba wa ƙasar bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin demokradiyya. Jigo a gamayyar ta Front Patriotique Bana Ibrahim ya yi mana ƙarin bayani kan dalilan wannan yunkuri.
Wannan takunkumi wanda ba mu taɓa gani ba ya kawo rauni da yawa, tunda mutane sun rasa rayukansu, kuma akwai wasu da sun ka rasa kayansu a bisa bododin da ke tsakankaninmu da wa'ansu ƙasashe. A cikin shartin wa'annan ƙungiyoyi wanda sun ka sa mana takunkumi, babu hujja a sa mana takunkumin nan. Mun ɗauki niyyar cewa za mu kai ƙara gaban koti na yankin Afirka mai kula da kare hakkin ɗan adam, kuma ba ƙasa ba ne, a'a, shugabannin wa'anda sun ka ɗauki wannan nauyi, Patrice Talon na Benin, Tinubu da sauransu, suna za mu kai ƙara gaban koti.
Tuni dai aka fara yunkurin tattara bayanan da za a gabatarwa kotun a matsayin hujjojin da ke tabbatar da cewa matakan da sai da yawo da UEMOA suka ɗauka kan Nijar sun cutar da 'yan ƙasar.
To muna kira ne ga mutane su wanda dai sun ka samu rauni ko ta wace hanya ne su kawo muna shaida, wa'annan za mu tattarawa kuma sai mu kai ƙara mu.
To amma shugaban haɗakar ƙungiyoyin Ruwa da Son Allah Dambashi da ke da irin wannan ra'ayi na gwagwarmayar kwato hakkin ƙasa ya gargaɗi takwarorinsa akan maganar bin ƙa'ida.
Komai ta daɗe sai mun bi tafarki na doka ta haɗo ma Nijar hakinta. Amma ita fa shari'a saban hankali ce. Waɗannan shugabobin 'yan yawa sun kasa wannan takunkumi. Yau 'yan hula muna da matsayin da za mu kai ƙararsu kuma a saurare mu. Abinda muka yi, duk matsalar da wannan abin ya kawo, mu yi takardu sai mu ɗoka mu kai minister ɗin justice ta Niger, mu kwatanta masu iko ya kamata a kai ƙarar wannan abin tun daga mu da hujjojinmu.
A 1998 ne aka kafa kotun Afirka mai kula da kare hakkin ɗan adam da na al'ummomi mai ofishi a birnin Arusha na ƙasar Tanzania a ƙarƙashin inuwar ƙungiyar tarayyar Afirka da nufin ƙarfafa matakan kare hakkin ɗan adam. Ƙasashe 34 ne suka yi rajista a matsayin mambobinta, sai dai daga cikinsu takwas kacal ne suka yi amanna da hurumin kotun. Najeriya da Benin na daga cikin ƙasashen da har yanzu ba su yi amanna da huruminta ba, abin da ke nufin ba ta da ƙarfin gurfanar da irin waɗannan ƙasashe, in ji masana sha'anin diflomasiya. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A gaida Sulaiman Mumuni Barma da wannan rahoto. Ana sauraren shirin ne daga nan birnin Washington DC, yanzu ko ga shirinmu na gaba.
Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki tare da ni Hauwa Umar. Shirin Lafiya Uwar Jiki na wannan mako zai yi magana ne akan acne vulgaris ko pimples kamar yadda wasu suka fi sani. Tare Da ni a cikin shirin akwai Dr. Muslim Bello Katagum, inda ya fara da yi mana cikakken bayani akan pimples ko kuma kurajen fuska. Likita, gare ka.
Acne vulgaris, ko kuma wanda aka fi sani da pimples, wato cuta ne na fatan jikin mutum. Wannan fatan jikin mutum, musamman na fiska, na wuya, tare da kuma sassa na jiki a wa'insu, amma kuma dai ya fi aukuwa a fiska da wuya, wanda kuma ba kuma ba ne illa cuta ne wanda ya fi affecting hair follicles, wato is a follicular disorder. Wannan hair follicles din ba kuma ba ne illa ramuka ramuka da muke ganin su a fiskokin, wanda sai mutum a hankali ya nutsu tukunna zai gansu. Wannan ramukan nan kuma wanda yawanci sukan fitar da gashi ne a wasu sassa na jikin mutum, musamman hannu, ƙirji ko kuma kafa ko wani abu makamancin haka. To su kuma a madadin ya kasance gashin zalla ya fito, to sai kasance cewa wannan ramukan sun yi amfani da wannan opportunity, ko in ce wannan cutar ya amfani da wannan opportunity ramukan, so shi ma sai yana fitowa.
To likita, shin me ke haddasa irin waɗannan ƙuraje su riƙa fitowa a fuska?
Shi wannan acne vulgaris ɗin nan yana da manya-manyan dalilai kamar haka. Na farko dai, ya kamata mu sani ko mu gane cewa duk bayanin da zan yi, akwai a lot of very important information da zan faɗa wanda ya kamata a ce an gane su, wanda haɗa da hormones. Wato hormones wa'insu sinadarai ne na jikin ɗan adam wanda suke taimakawa gurin girma na jikin mutum, wanda suke taimakawa gurin girma na, a ce alal misali, a maman mace, tare da kuma muryan namiji da yake canzuwa, musamman in ya kai shekara 17, 18, ko kuma mace wanda muryan ta yake dawowa ƙarami yayin da ta kai shekara 15, 16, wanda da a da ne in namiji ɗan shekara 7 ko 8 ya magana za ka san yaro ne, amma kuma ya kai shekara 17, 18, 19, ka san cewa ba wai yaro ba ne zalla ke magana, saboda muryan ya buɗe. So hormones suna playing very important role a wannan matsala, ko in ce a wannan skin conditions din na shi acne vulgaris din. So abin da yake faruwa shine akwai wani abu shi androgen. Androgen ɗin nan kuma daga endocrine glands ne, wanda shine wannan sinadarin na jikin mutum da na faɗa wanda yake playing role din, wanda a gaba a gaba a hankali kuma in ya zo ya fara yin yawa, sai ya fara creating natural oil a jikin ɗan adam. Wannan natural oil ɗin nan shine sebum. Wannan sebum ɗin nan kuma is natural kamar wata da na faɗa. So kenan yana nufin ba idan mutum yana yawan cin maiko ba ne ko kuma tana yawan cin maiko yake nufin cewa za su yi developing wa'innan. A'a, ko kana cin maiko ko baka ci, naturally jikin adam Allah yana halittar mutum sai kasance wannan maikon ya riga da ya fito on its own, wanda kuma in ya zo ya fito yakan yi creating different forms ɗin da yake leading to wannan acne vulgaris ɗin.
Menene ma bambancin kurajen pimples da sauran kuraje?
Acne vulgaris yana da bambanci sosai, saboda shi most of the time akwai wanda ma suke considering din shi a matsayin normal, saboda it's a natural process. Me yasa ce it's a natural process? Saboda su androgens ne suke stimulating din shi, su sebaceous gland tare da other sassa na jikin mutum wanda suke playing very important role. Kamar da na faɗa, hormones tare da su genetics tare da su family history tare da kuma bacteria suna playing roles, but yawanci shi genetics, ko in ce genes din mutum ne, wato abin da yake bambance mutum generally tare da sauran mutane shine genes din shi, su DNA da sauransu da sauransu haka. To shi ma wannan wato ainihin acne vulgaris din ba abin mamaki ba ne ya fito through genes din mutum, wato in genes ina yana da wannan, to bayan da na iya haka zai fito. Haka ma kuma akan samu from hormonal imbalance ko kuma hormones generally, wanda kuma wayansu ma sukan consider din shi a matsayin alama ne na girma. So kamar yanda namiji, kamar yanda na faɗa a baya, in ya kai shekara 17, 18, yakan zo ya gaji murin sha buɗe, ko kuma budurwa in ta kai shekara 13, 14 kaga ta fara mama, to ba ka zo ka ce zaka ba da wannan maganin ba. To shi ma haka acne vulgaris ba za ka zo ka ce ga standard maganin shi ba, saboda it's a natural process. So sai sa ma su ba sa consider din shi a matsayin skin infection, but rather dai kawai kamar skin irritation din ne kuma da discomfort, inda ba a zo a ce to ga maguna za a ta bayar ba dan a treating din shi. Sa ga wanda yake ta neman maganin acne vulgaris ko kuma pimples, kar su na ɓata lokacin su yin hakan. Za su iya samun abin da zai dan rage musu, amma ba shi yake nufin zai tafi ga baki ɗaya ba. Lokaci ne ya kai kawo shi, kuma lokaci ne zai tafiyar da shi. Kamar mace ne wanda ya kasance tana al'ada, ba ka isa ka tsayar da shi ba, sai dai ka ba da abin da ka san zai tsayar da shi da ƙarfi, wanda kuma hakan yana jawo mata illa. To shi ma hakan acne vulgaris ba za ka zo ka ce za ka yi forcing ka tsayar da shi ba. Shi ma lokacin tafiyan shi in yayi, to zai zo ya tafi, musamman in mutum ya wuce shekara 37, ya wuce 40, sai wahala ka ga wannan pimples ɗin, sai dai ka ga alaman shi a jikin fiskan mutum. So bambancin shi kenan na farko. Bambancin shi kuma na biyu shine mutane da yawa Sukan iya mistake din wannan acne vulgaris din da folliculitis barbae, wato wani irin kuraje da ake samu yayin da musamman maza suka aske gemu su, irin suka yi askin nan gabaki ɗaya, sai ga kuraje sun dame su, sun takura musu. So ba ma zallan shi ba, muna da other forms of skin infection, su dermatitis, dermatosis, tare da wanda suka fi shi yawa, su kuma wanda amma ba sa fitowa a fiskan mutum. An ba abun mamaki ba ne mutum ya kasance ya samu skin infection din da ya fito a fiskan shi wanda ba acne vulgaris ba. Haka ma kuma zai wahala ka ga wani kuma wato ainihin a skin infection ko kuma cuta na fata a kafan mutum, a cinya, a baya ko a ciki, kai tunanin pimples ne. A'a, pimples shi a fuska yake fitowa, in yi yawa ya zo wuya, a yayi yawan yawa kuma sai ya je ƙirji, amma wanda bai cika faruwa ba.
To likita, wasu na alakanta irin waɗannan ƙuraje na pimples da girma ko kuma balaga. Shin yaya abin yake a likitance?
Sosai ma kuwa haka ne, saboda yawanci ai ya fara fitowa ne mutum ya shekara 12, 13, 14, sai kuma ya ci gaba da aukuwa. Sai sa ba abin mamaki ba ne kaga yar shekara 15, kyakkyawan yarinya budurwa, ta zo ta fara creating wannan a shekara 15, 16, 17, wannan har ya kai mata shekara 24 da biyar da shida. So wannan is absolutely normal, saboda girma yana alakanta shi. Yawanci at puberty da adolescent, shi wannan androgen tare da su wato ainihin endocrine gland din hormones din na faɗa baya, yawanci ana da high level of their activity, peak level din su ne lokacin sun fara yin yawa, ko in ce ƙarfin su ya fi yawa a wannan age din. To the fact that ƙarfin su ya fi yawa a wannan age ɗin nan, to age din girma kenan. Kamar da na faɗa, irin yadda ake al'ada, muryar namiji kasance ya buɗu, ko a ga gashi a jikin namiji ko jikin mace wanda da babu, to shi ma ba amma kenan an ga wannan pimples ɗin a wannan lokacin, saboda yawanci yana tafiya da process din girma. Kuma at the same time ba shi yake nufin cewa dan kai ko ke baka ga ɗanka ko ga ƴarki tana wato ainihin pimples ba yake tunanin a yi tunanin cewa akwai matsala a girmanta ko kuma a girman shi. A'a, ai ba kowane namiji ba ne ko wace mace suke da shi, kuma ba shi yake nufin cewa suna da matsala ba. Haka ma wanda suke da shi ba shi yake nufin cewa suna da matsala ba. Kowa da yanda Allah ya halicce shi. Bisa daga cikin manyan abubuwan da na faɗa a baya, genetics yana playing role, family history, wato ya kasance uwa ko uba ko wanda cikin dangi na kusa yana da shi, ba mamaki ba ne shi ma mutum ya creating. Har kama kuma bacteria yana iya causing ko kuma yana iya wato ainihin exaggerate din abun, ko ya kasance ya sa shi yawa, irin shi wato Propionibacterium acnes din kenan. To yayin da mutum ya kasance ya fara girma, musamman da ke shekara 12, 13 ya fara yin sama, so an fi samun activity mai ƙarfi na wannan androgens, ko kuma ce wannan na sinadaran jiki na hormones din da ya kasance suke da activating ko stimulating sebaceous gland. Shi kuma sebaceous gland dama opportunity yake jira, wanda kuma wannan androgens din sun riga da sun bayar. So continuously sai zai fara accumulating, yana creating wannan natural oil na sebum ɗin nan. Daga nan kuma eventually har ya kasa wani abu shi pilosebaceous duct. Wannan pilosebaceous duct ɗin nan yana yin yawa, yana yin yawa, har ya kasa wani abu shi comedone. So wannan comedone ɗin nan, kamar yadda na faɗa a baya, ya rabu kashi biyu: muna da open, muna da kuma closed. Amma kafin mu je ga rabe-raben shi, ya kamata mu fahimta me a cikin wannan comedone ɗin nan. Maiko ne wanda ya taru yawa, ya haɗu da ɗan bacteria, ya haɗu da kuma su epithelial debris. So wa'annan dukkan su kuma akan same shi ne akwai na jikin ɗan adam, saboda kamar bacteria akan samu microflora haka, kuma at the same time akan samu wani form of bacteria wai shi Propionibacterium acnes, wanda ya fi muni, wanda in ya zo ya haɗu da wannan comedone ko maiko jikin da yake fitowa da wato ainihin gashi ta ramukan fuskar mutum, da sai ga abin ya fi wasu. Sai za ga wani a nashi pimples ɗin bai kai na wani yawa ba, na wata ya fi na wata, wani har ya muni sosai, wanda har ga mutum yana rufe fuskan shi saboda wa'innan Propionibacterium ɗin tare da su a epithelial debris tare da shi sebum ɗin sun zo sun haɗu, sun yi accumulated, sun zo sun kumbura a fuskar mutum, ya zo ya dawo different shi kuma na fuskar ya yi yawa ya bazu kuma. So continuously kuma shi kanshi comedone ɗin nan, kamar yadda na faɗa, sai ya zo ya rabu into two, ko in ce into almost four. Muna da early comedones, muna da late comedones, muna da kuma wato ainihin shi inflammatory pustules ko kuma papules, sai kuma finally muna da shi nodular cyst. So duka wannan hawa hawa, ko in ce mataki mataki ne na wato ainihin kurji da muke gani, ko in ce kurajen da muke gani a fuskar mutum. Shi early comedones ba a cika ganin shi ba, saboda yana fara girma ne a cikin layers of the skin, irin su dermis, epidermis tare da sauransu. Sai kuma late comedones, wanda sun dan fara girma ne, sun fara fitowa amma ba su fito inda ni da kai za mu gani ba. Sai inflammatory pustules, wanda kuma sun fara samun wato ainihin dan cututtuka tare da other little little inflammatory cells da su yi accumulating a gurin, to sai su fara fitowa.
Za ga ya fito ana dan ganin kaɗan, ka san mutum yana da kuraje amma ba sosai ba, amma kuma wannan kuma shine zai na ji a fiskan shi, amma kuma ba dole a ce an gani ba. Sai finally kuma nodular cyst, wanda su ne suke fitowa sosai, wanda mutum in ya taɓa fiskan zai gani, wannan kuma ya taɓa ma zai iya ganin shi haka. So wannan comedones ɗin nan kuma a ire-iren su muna da kala biyu: muna da white head, muna da kuma black head. White head din su ne wanda ba su cika yin muni ba, wanda za ga mutum gashi yana da ɗan kurajen a fiskan su amma ba su fito wanda har za a gani ba, sun fi yin ɗan fari-fari a cikin, wato a yawanci fiskan mutane za gan su ɗan yayi fari-fari haka, ɗigo-ɗigon ramukan, amma kuma ba shi ga nufin ba pimples ne, pimples ne, amma wanda gashi zaka kira shi kaman boyayye, amma kuma yana nan dai, sai dai bai kai shi blackheads muni ba, saboda blackheads din ya kai to the extent that comedones sun har sun fito har sun kuma fashe. In suka fashe na kuma sai su fara yawa. Kuma most of the time akwai wani abu shi Propionibacterium acnes, wanda shine in ya fi yin yawa ko ya playing important role, ya kan playing very important role a gurin girman wannan comedones ɗin nan, wanda in ba ya treating bacteria ma sai ka samu cewa shi ya ci gaba da akuwa, ya ci gaba da yin yawa.
Masu sauraron mu, kada ku sha'afa, shirin Lafiya Uwar Jiki ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka, kuma da haka muka zo ƙarshen shirin. Sai a tare mu a wani makon inda za ku ji mu ɗauke da wasu muhimman bayanai akan pimples. A madadin dukkan abokan aiki da suka taimaka don ganin shirin ya zo muku, Dr. Muslim Bello Katagum da muka kasance tare da shi a cikin shirin, sai kuma ni Hauwa Umar da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya.
Ta gaida Hauwa da bakon nata, yanzu ko ga kaɗan daga cikin saƙonni da kuka aiko mana ta hanyar imel.
Sakonmu na farko a yau ya fito ne daga Haruna Muhammad Katsina, shugaban ƙungiyar Muryar Jama'a. Ya ce alkalan Kotun Ƙolin Najeriya, muna fatar a shari'ar da kuke yi ba za ku bi umarnin wani ko wasu ba, ku yi adalci ga kowa da kowa domin nema wa kanku kima da mutunci a idon duniya, ta yadda har wasu alkalai masu zuwa na baya su yi koyi da ku a wajen yin adalci. Sai saƙon Salihu Isa Fana, ƙaramar hukumar mulkin Dandi Kamba, jihar Kebbi, Najeriya. Ya ce muna kira ga mai girma gwamnan jihar mu ta Kebbi, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, da 'yan majalisunmu da cewa kada su manta da alkawarin da suka yi mana lokacin neman zaɓe na gyara mana hanyar mu ta garin Fana zuwa Mai Gwaza, wadda ta wuce zuwa Dukushi, da fatar kirana ya kai ga waɗanda na yi domin su. Sai saƙon Isa Lawal Girgir, magajin garin Girgir, jihar Yobe, Najeriya. Ya ce maganar da ministan lafiyar Najeriya ya yi na cewa yunwa na cikin babban cututtukan da ke damun 'yan Najeriya, a gaskiya wannan magana haka take, domin mafi yawan al'ummar Najeriya ba sa samun cin abinci sau uku a rana.
To madalla, yanzu ko da wannan ne muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amma a taƙaice.
To a taƙaice, a yau Alhamis rundunar sojan Isra'ila ta faɗi cewa ta kai wani hari ta ƙasa a zirin Gaza. Kusan makonni 3 kenan sojojin Isra'ila ke kai hare-hare ta sama akan mayaƙan Hamas. Rundunar sojan Isra'ila ta ce tankokin yakinta da sojoji sun kai hari kan maɓoyar 'yan ta'addan da yawa da wuraren harba makaman kariyar makamai masu linzami kafin su koma yankin Isra'ila. Rundunar sojan ta ce an kai farmakin ne don sharar fagen matakin yaƙi na gaba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa rikicin jin kai a zirin Gaza ya kai wani mataki da ba a taɓa ganin irinsa ba, a daidai lokacin da Isra'ila ke ƙara yin kira ga babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya da ya yi murabus saboda kalaman da ya yi ranar Talata. Kakakin Majalisar Ɗinkin Duniya Stéphane Dujarric ya shaidawa manema labarai cewa hukumar ba da agajin gaggawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ake kira UNRWA, wadda ita ce mafi girma da ke bayar da agaji a Gaza, ta yi gargaɗin cewa in dai ba a bari an shigar da man fetur Gaza cikin gaggawa ba, to akan dole hukumar za ta dakatar da ayyukanta. Ministan harkokin wajen China Wang Yi ya iso birnin Washington yau Alhamis don ganawa da manyan jami'an Amurka akan batutuwan da suka shafi tsaro tsakanin ƙasashen biyu, yayin da ƙasashen ke da burin ci gaba da barin hanyar tattaunawarsu a buɗe. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya shirya wata liyafar cin abincin dare a ma'aikatar harkokin wajen ƙasar bayan jerin taruka da za a yi a yammacin yau.
Mai ba shugaban ƙasa shawara wato kan harkokin tsaro Jake Sullivan zai tattauna da Yi a Blair House da ke kusa da fadar White House a gobe Juma'a. Wannan taron ya je daidai da maradan ɓangarorin biyu na ci gaba da barin ƙofar tattaunawa mai mahimmanci a buɗe a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin da ake yi na ƙarfafa dangantaka a mutunci.
To masu sauraro, da haka ne muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan la'asariya. Sai kuma da daddare idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shiri. Yanzu a madadin Maryam Dauda da ta taya ni gabatar da shirin, da kuma wacce ta shirya ta kuma bada umarni Fiona wa Mayi, da kuma injiniyanmu na wannan la'asariya Jumbe Hamza. Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku. Wassalam. Amma a dakaci shirin yau da gobe, shirin matasa. Salamu alaikum.